Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 52. Tom, mun gode. Suka amsa a tare. Kuɗi mai yawa Abi ya ajiye masa, Hamid shi ma ajiye masa suka fito. Har bakin mota ya rako su yana ci gaba da yi masa bayanin komi, zai wuce kamar ba a yi ba. Haka ko ya faru, kafin su isa gida ta yi barci. Ba su koma gidan Umma ba gudun kada wani abin ya kuma faruwa. Hamid yana turo hancin motar harabar gidan. Idanuwa suka sauka akan Labiba wacce ke tsaye gefen fulawa. Ta kafe ƙofar gate da idanu. Kallo ɗaya mata ya gano ta yi kuka. Tabbas na yi mata laifi, but lamarin Ruma daban ne a gare ni, ya furta cikin ransa. Yadda ya ɗauke ta ɗazun hakan ma yanzu ya kasance. Ta gaban Labiba zai wuce, inda yana zuwa kusa da ita. Ya miƙa hannu ya janyo ta suka jera zuwa cikin falon. Umma da Silitil na ganin sa ɗauke da ita suka miƙe. Bai tsaya ba ya wuce da ita bedroom ɗin Momi kamar yadda ta bashi umarni. Shimfiɗa ta yi tare da rufa mata duvet ya fito. Duk Labiba na biye da shi kuma magana bai haɗa su ba. Zama ya a cushion tare da dafe forehead nasa. Kusa da shi ta zauna ya kalle ta, ta yi sauran sunkuyar da kanta. Hannunta ya kamo ya latsa tsakiyarta, ta sauke numfashi mai sauti. I'm sorry, honey. Lamarin Ruma mai taɓa zuciya ne, kuma ni ne ya dace da shigewa gaba, tunda babu Daddy a wurin ko brother. Da fatan kin fahimce ni. Za kuma ki min uzuri ba tare da maido da zancen ba idan mun koma gida. Allah ya bata lafiya ya kuma warware wannan al'amura da ke bibiyarta. Amin, thank you. Ka taso mu je gida kai wanka. Okay, mu je. Sai da ya miƙe ya tuna fa a gaban su Umma suke. Kunya ce ta kawo masa ziyara ganin kallon da Momi ke masa mai ɗauke da magana. Umma, bari in ƙarasa gida. Ya ambata cikin jin kunya. Hakan ya kamata, ka je ka huta. Ubangiji maka albarka, ya baka zuri'a na gari masu tarbiyya da jin maganar na gaba da su kamar yadda kake mana. Amin, Umma. Labiba ta amsa cikin murmushi. Harara Mami ta zabga mata yasa ta dawo gefen ta cikin kwaɓe fuska. Ta ce, Mami, na yi rashin kunya ko? Cikin raɗa ta furta. Tab, tafi ki kula da mijinki, gashi can ya fita. To, ta amsa tare da bin bayansa da sauri. Girgiza kai Mami ta yi. Umma ta dube ta ta ce, Labiba na da tarbiyya sosai. Na yaba da hankalinta, gashi babu ruwanta da bakunta. Ta sake da mu a tsawon kwanaki 4n nan da muka yi tare. Ta yi ta hidima da sarakai jin magana, kada dai a faɗi ɗayan. Barmashi Mami ta cikin jin daɗi kalaman Umma akan Labiba. Allah ya saka miki da alkhairi Hajar akan tarbiyyar da kuka bata. Amin. Momi ta amsa cikin murmushi. Daddy tare da Abini suka yi sallama tare da shigowa falon. Suka sunkuyo gaban Umma suka gaishe ta. Ta amsa cike da fara'a tana tambayar Abi gajiyar hanya. Alhamdulillah. Ya amsa kansa sunkuye. Masha Allah. Zama suka yi, su Momi suka gaisar da su, daga nan aka mai da yarda lamarin ya kasance tare da kuma abin da Malam Babba ya faɗa. A gaskiya na yaba da halin dattakun malamin, tabbas idan lokacin dawowa Najeriya ya yi a garin Kaduna zan sai gida domin na riƙa zuwa wurinsa ina ɗaukar darasi. Abi ya ambata. Allah ya cika maka burinka. Umma ta furta cike da jin daɗi domin duk ita ce sanadin haɗa su da Malam Babba ta hanyar ɗiyarsa, wato Umman su Abe, wacce take aminiya ga Umma. Gyara zama Daddy ya ce, ai Malam Babba ya yi kam, domin ni da Mahmud muka ziyarce sa duk ranar Juma'a, a can muke yin sallar Magrib da Isha'i. Sosai sai ilimin zama da mutane da kuma tarin na addini, musamman fannin Alƙur'ani, domin idan kana sauraron tafsirinsa dole tsoron Allah Subhanahu wata'ala tare da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma nashe ƙirjinka. Masha Allah, wannan shine malami na gari waɗanda Allah ya ambata da magada annabawa. Haƙƙon ba ko shakka Malam Babba na cikin su. Umma ta furta kai tsaye. Alhamdulillah. Insha Allah zan zamo ɗalibinsa ba da jimawa ba, ko madam ba za ta dawo Najeriya ba. Abi ya kai ƙarshen maganar cikin kallon Mami cike da zolaya. Eh, Maroko zan koma. Kaga duk bayan wata ɗaya kana kan hanyar zuwa ziyara. Ta masa cikin sigar wasa. Dariya suka sanya har da Umma. Wai Umma, yaushe kika yi sabon mai gadi? Dan ban san wannan mutumin ba. Momi ta jefo wa Umma tambayar. Tambayi mijinki Ahmadu. Dan ranar da kuka wuce ya zo min da shi, wai ya san min mai gadi. Malam Kamilu zai koma gadin gidan gonarsa Hamidu. Hubbi, a ina ta samo shi? Ta yi magana tare da tsare sa da idanu. Murmushi ya amsa da Muhammad ya zo min da shi ofis akan yana neman alfarma da in ɗauke su aiki ko da gadi ne. Wai ya jima yana ganin sa a bakin kamfani cikin halin taimako. Bayan na masa tambayoyi dangane da rayuwarsa, ya sanar min da ibtila'i ne ya faɗa masa, ya rasa komi nashi. Ga dangi babu wanda ya tausaya masa ya bashi wurin zama, sai cikin kasuwa yake kwana. Abin da zai ci wuya yake masa. A take na ji son taimakonsa, shine dalilin kawo sa gidan Umma aikin gadi.
Ikon Allah baya da iyaka. Yanzu Marar ne ya fuskanci irin wannan rayuwa, to ko ina duniyar dukiyar Ruman da ya mallake? Mami ta ambata cike da mamaki. Ai, wai shine mahaifin Baby Ruma? Dadi ya furta baki buɗe. Shine Hubbi. Ya salam. Ai ko mun daɗe tare da shi, domin ko ni na kai kusan wata 5 ina ganin sa a bakin kamfaninmu. Allah dai bai bani ikon mai da hankali kansa bane, sai da Mahmud ya kawo sa. Yanzu dai za mu so mu ji dalilin faɗawarsa wannan wahalar rayuwa, faɗin Umma. Tabbas kowa zai so ji, Abi ya amsa. Yanzu dai mu jira dawowar mai dota natsuwarta kafin mu nemi sanin wani bayani. Haka ne Aminatu, kuma jira hankalin Ruma ya kammala kwanciya. To Umma, suka ambata a tare. Daga nan Umma ta fice don komawa gida, su Abi suka bi bayarta domin sake ganin mahaifin Ruma. Su Momi kowa ya nufi bedroom don samun damar watsa ruwa kafin su dawo kan cin abinci, wanda Umma ta sanya aka kawo musu nan. Su Little dama tun da aka shigo da Ruma suna tare da ita, sun sanya ta a gaba tana barci. Su kuma sun zuba tagumi, idanu jajar saboda kukan da suka sha na ganin halin da ‘yar uwarsu ta faɗa. Shigowar Momi ta yi nasarar rarrashin su suka tafi ɗakin Ruma. A gefen Hamid kuwa, suna isa gida wanka ya dawo falo ya zauna. Ya tsira wa TV ido tamkar yana kallo, alhalin kwata-kwata hankalinsa baya wurin. Ya yi nisa cikin tunanin halin da ya baro Ruma. Burinsa kawai ya koma ta farka a gabansa, amma ya san idan ya aikata haka bai yi wa Labiba adalci ba. Honey, please, ka yi haƙuri, za ta farka lafiya lau. Tunda ka ce Malam Babba ya baku tabbacin haka. Maganar ta ya doki kunnensa, hakan ya yi sanadin dawowa natsuwarsa. Ya sauke ajiyar zuciya tare da janyo ta jikinsa, yana sunsunar wuyanta. Ƙanƙame sa ta ya kuma janyo ta jikinsa sosai, yana lalubar harshensa. Cikin wani yanayi mai wuyar fassaruwa ta sake masa jiki, zuciyarta fari ƙal. Ya ɗauki tsawon lokaci yana shan bakinta tamkar ya samu alawa, duk cikin ƙoƙarin son mantar da ita tarin tambayoyin da ya hango cikin idanunta, wanda ya tabbatar ba zai wuce akan Baby Ruma ba. A ƙarshe ya tararraye ta zuwa bedroom domin shi kansa yana muradin kaɗaicewa da ita. Inda lamarin bai yi nisa ba, Labiba ta soma kuka tare da ƙoƙarin tagaji da ƙorafin tagaji. Yana jin ta bai saurara mata ba har sai da ya samu natsuwa. Kuka ta ci gaba da yi, hakan ya yi mugun ɓata masa rai. Ya nemi sauka gadon ta riƙo sa. Ya kalle ta sai ta bashi tausayi. Sam bai yi tunanin ƙarfin sha'awar da take da shi a baya idan ta aure za ta koma mara juriya irin hakan ba. Sorry honey, Allah na kasa sabawa ne. Rungume ta cikin kunnenta ya sauke bakinsa ya ce, na sani dear, haka mafi akasarin mata ke fuskanta yayin farkon aurensu, amma ki sani ba hana ki yin kuka ba, sai dai ban jin daɗin kalmar kin gaji da kike ambata min wallahi. Sai na riƙa duban ina cutar da ke ne. Na bari daga yau honey. Allah ya sa. Allah zan kiyaye faɗa ko don kada hakan ya janyo min matsala. Abin da nake tsoro ya faru, ka same ta mai juriya. Kunnen ta ya manna wa cizo ta saki ƙara, ya sanya mata dariya. Tunowa da ya zai amso wa Ruma saƙo wurin Malam Babba, ya sa shi tashi da sauri ya faɗa bathroom. Ta rufa masa baya cike da tsoro, amma ganin babu damu a tare da shi, ya sa ta rungume hannaye a ƙirji tana kallon sa. Har ya kammala haɗa ruwan wankan ya taho ya ja hannunta, ya sanya ta ciki, lumshe ido ta tare da sakin ajiyar zuciya. Hamid na Labiba ne ita kaɗai, ya furta cikin hura mata iskar bakinsa a fuska. Zuciyar Labiba ta gaza aminta da wannan kalmar tun da jimawa. Ta ba shi amsa ba tare da ta buɗe ido ba. Ni ma zuciyata tana waswasin haka. Ya ambata cikin ransa, amma a fili sai ya saki murmushi ba tare da ya furta kalma ba. Ya zura hannu a cikin ruwan yana ware mata lams tare da hura mata iska a saman fuska. Misalin ƙarfe 9 na dare, Ruma ta farka ɗauke da salati. Hamid da ke zaune gabanta tun bayan sallar isha'i da ya amso saƙonta, ya riƙo hannunta yana kiran sunarta. Yayin da Little ta fice da gudu don sanarwa da su Momi. Rauda da ke zaune gefen kanta, ta sai jero mata da addu'o'i tana tofa mata a fuska. Ai wallahi ban san shine munafikin ubanta ba, da ban kai wa Daddy shi ya karrama sa ba. Kai ni kan ban yafe wa taimakonsa da na riƙa yi ba ta hanyar bashi kuɗin cin abinci. Amma wannan mutumin an yi mugun banza da wofi mai fuska biyu. San ba za ka ce zai iya aikata zalunci ba. Ko gyaɗar goma ba zai iya cinyewa ba, amma ashe mugun buhu. Sir ya gama taunewa har da neman ƙari. Oni Mamudu, na ga abin da ya ishe ni da raina ban mutu ba. Kalaman da Mahmud ya faɗo bedroom ɗin Momi yana faɗa kenan babu ko jan miyau. Harara Hamid ke watso masa ko ya kula ma da shi, ya doshi inda Ruma take, tana ƙoƙarin Ƙoƙarin tashi zaune, Rauda na taimaka mata. Tashi in baki shawara na gari wanda zai amfane ki, ba irin na su masu biɗar yabo ba. Ya ambata cikin riƙo hannayenta yana aika wa Hamid da mugun kallo. Ja baya Rauda ta da hanzari don zatanta bai da cikakken lafiya ne. Idanu Ruma ta kafe shi da su, hakan ya bashi ƙwarin gwiwa soma magana. Da farko, kafin in kai ga baki shawarar yadda zaki masa, sai na sanar miki da yadda muka kwashe da sokon yaron can Muktar. Limshe idanu ta alamar tana sauraron sa. Hamid da takaici ya ishe sa ya janyo kafaɗarsa a fusace. Wai shin broza, me ke damun ka? Ko ka manta cewa kai uba ne yanzu ba yaro ba? Hamid, za mu samu matsala idan ka kuma taɓa min jiki. Yana faɗar hakan ya mai da hankali kan Roma tare da soma koro masa bayanin. Washe garin da kuka tafi Gombe, ina zaune a majalisa wanda na je dan nishaɗi domin na fi shekara rabona da wurin. Zamana kenan sai ga Muktar tare da police guda biyu. Kafin Ankara ya kwashe ni da mari. Ko da aka tambaye sa dalili, cikin isa ya ce sanar musu wai ya zo rama marinsa ne da ne masa, sannan ba zai bar ni haka ba sai police sun koya min hankali. Jin haka na nuna masa na fi hauka domin duka na rufe shi da shi. Police suka taso min, tunda na ɗaura wa ɗaya naushi a baki jini ya ɓalle, suka ja baya. Abokanai suna ta bani haƙuri, amma ina, ban saurara wa Muktar ba sai da na tabbatar ya daina motsi. Na tsallake sa na ja police ɗin da na fasa baki na manna masa na goro. Daga nan ban san yadda suka ƙare ba, hasali ma na manta da wani zancen Muktar. To yau da hantsi makwabcin Umma, Alhaji Dala, ya kira ni ya sanar min in zo ga wasu yara tun jiya suna kai kawo a gate ɗin gidan Umma. Dan ya nemi Daddy a waya bai same sa ba, shine ya nemi namba na wurin azzalumin ubanki. Babu jimawa na zo tare da 'yan sandan farin kaya, muka ga yaran. Ganin suna shirin gudu saboda bisa alamu sun sha jinin jikinsu, na sa suka kama su, sannan ban yarda sun kai su police station ba. Ne musu jagora zuwa gidan gonar Hamid. A can suka lallasu Malam Kamil mai gadi na ƙara zuga su da suka ji azaba. Take suka fidda bayanin da suka ƙi, inda suka sanar mana cewa Muktar ne ya turo su su sanya ido, idan an fito da yara su huɗu to su ɗauke biyu, su ɗauke biyu, mace da namiji, su bar maza biyu fararen. Wato kin ga kenan Mama da Khalifa ya aiko su su ɗauke. Aikan ban san da na soma bugun su ba har sai da police suka kwatar min, suka tsawatar min, sannan na sarara masu. Ofis suka wuce da su tare da tura wasu dan a kamo Muktar, sai dai har yamma ba a gano inda yake ba. Raina ya kuma ɓaci, na tafi unguwarsu na bincike, na gano yana asibiti babu lafiya. A take na ɗauki police huɗu muka nufi asibitin. Mun same su tare da mahaifiyarsa da 'yan uwansa. Gani na ya sanya shi tashi tsaye da fuska wanda ya ji bandeji. Yadda ya koma sai da ya bani dariya domin ganin sa ne tamkar dodannin nan da iyayensu suka yi wa tofin alatsi ne. Ya faɗa yana kwasar dariya. Rauda da Little na taya sa, hatta da Ruma sai da ta murmusa. Hamid ne kawai bai dara ba saboda gabaki ɗaya labarin ɓata masa rai yake yi. Amma bai da halin hana shi tunda ya soma ya san ko momi ce ta zo sai ya kai aya zai dakata. Cikin dariya ya ɗora, ban san ina da tausayi haka ba sai da na ga mahaifiyarsa na kuka da hawaye tare da zubewa a gabana tana bani haƙuri. Bisa alamu ya sanar da ita komi. Sai na ji ba zan iya aikata abin da na zo yi ba. Na masa wannan kawai mahaifiyarsa ta kuma jaddada masa idan ya kuma shiga lamarina da zuri'ata ba ta yafe masa ba. Hatta da lamarin Khalifa idan ya kuma sanya kansa ciki sai ta tsine masa. A ƙarshe ta ci gaba da faɗar mugun halin mijinta Alhaji Bala. A nan ne na ji ya makance, sannan ciwon da kika ji masa sai gaba yake yi. Wai ashe yana da diabetes ba a sani ba sai a sanadin ciwon. Bayan mun fito na sallami police, amma yaran sai da iyayensu suka zo belin su. To na taho gidan Umma don in sanar mata labarin, shine take faɗa min kun dawo har ga yadda lamari ya kasance. Ban jira komi ba na fito bayan na dallawa mugun uban kimari ɗaya mai kyau saboda ya biyo bana yana kira na Alhaji Ƙarami. Gashi ina tsaka da jin haushinsa. Ai kam na bashi mari na taho nan ban dan baki shawara kima. Ya ja numfashi ya waiga ya ga Samomi tsaye, murmushi ya tare da jiyowa. Ya sauke wa Hamid harara sannan ya kuma da ɗorawa. Yanzu shawarar da zan baki akan mugun mahaifinki shine ki nemi makami ki ji masa rauni wanda ya fi na Alhaji Bala muni, ta yadda har ya koma ga mahallicinsa taban ba zai goge a ransa ba, inda hali ma ya zamo sanadin mutuwarsa ki huta domin kawo ƙarshen kallon tashin hankali Dan shi guba ne a gare ki, saboda duk halin da kuka faɗa da mahaifiyarki shine sanadi. Kin ga bai cancanci ki raga masa ba. Wallahi kada ki yarda da huɗubar su Momi da Hamid na ki yafe masa. Ki rufe ido kawai ki karta wa mugu rashin mutunci san ranki. Ba ki da laifin komi, saboda shi a zama macuci yake, kuma rama mugunta ga macuci ibada ne. Sannan kada ki duba cewa mahaifinki ne, a'a, ki goge zance kina da wani uba, tun daga daɗi na ya cike miki gurbin neman gatan mahaifi. Da fatan za ki aiki da wannan shawara tawa, sannan zan taimaka miki idan ba za ki aikin ba. Babu ruwana da ya san rufe ido zan yi na ci ubansa fiye da tunaninki. Ina roƙonki da kada ki watsa min ƙasa a ido ta hanyar watsi da shawara na. Tsit wurin ya ɗauka, Hamid ya nemi yin magana, Mami ta girgiza masa kai. Kan dole ya shiru, ya zuba wa Ruma ido, wacce kan take sunkuye, maganganun Mahmud na yi mata amsa kuwa a cikin brain. Numfashi ta ja tare da miƙiya tsaye. Rauda ta yi hanzarin rungumo ta ganin jiri na ɗibar ta. Kai ni bathroom ki kira min Momi ta zo ta yi min wanka, ba zan iya ba. Kai ta Rauda, Momi ta amsa daga bayan su. Juyawa Ruma ta ta kalli Hamid ta limshe ido, sannan ta sauke kallon ta kan Mahmud ta ce, Uncle Mahmud, ka nemo asibitin da Muktar yake, ina son ganin sa. Harara Hamid ya wulla mata, ta saki murmushi wanda ya fito daga tsakanin lips ɗinta. Uncle, ka tai wuce ki wanka ki zo ki sha maganin ki, sannan ki tabbatar da kin yi aiki da tunani cikin duk abin da zaki aiwatar. Kada ki sake zuciya ta rinjayi ayyukanki, ki fi ƙarfinta a koda yaushe. Da kai ta amsa ta yi gaba, Rauda ta rufa mata baya zuwa bathroom. Ka ji tsoron Allah a cikin lamuranka Mahmud, ka natsu ka dawo mutumin kirki. Ba dan ni ba nake roƙonka da ka karrama sunarka domin alfarmar mai sunar. Mahmud, halin nan babu mai kyau, halin sheɗan ne, domin shine idan ya ga ana abin arziki bai so, idan ya ga ana tsiya a nan yake tarewa ya zauna har sai ya ga lamari ya ɓaci, sannan zai koma gefe yana ƙyalƙyala dariya. To haka halinka yake Mahmud. Zuga dota ta ta tozarta mahaifinta sam ba naka ba ne. Idan har dai kai mai son ganin ci gabanta ne, kamata ya ka bata shawarar nagari, sannan zagin da kake masa ya zama wannan ne na ƙarshe da zan kuma jin su sun fito a bakinka. Haka kada hannunka ya sake sauka a jikinsa da sunar duka, domin ba kai ya yi wa laifin ba. Haka dan ka yi sanadin taimakonsa bai isa ya zama hujjar tura shi tijara shi ba, dan ba kai ka halicce sa ba. A ƙarshe ina umartar ka da ka fice min a ɗaki, kada ka bari in fito na same ka a ciki. Momi na gama faɗar hakan ta shige bathroom wurin Ruma, Rauda kuma ta fito. Dama na sani ba zan taɓa yin gwaninta ba sai an rufe ni da wa'azi tamkar an ga wani sabon tuba. Ya ambata cikin jan dogon tsaki zai fice. Mami ta kamo hannunsa, kallon ta sai kuma ya sauke kai ƙasa da hanzari. Kada ka yi fushi Mahmudu, kai nazari a kalaman Momin Ruma, na san za ka gano abin da take nufi. Sannan ka burge ni ainan abin da kai wa Mahmud, abin da kai wa Muktar shine ya kamace sa. Allah ya biya ka da alkhairi, ya albarkaci zuri'a. Amin mami, na gode. Na ji daɗin yabawarki. Ko yanzu ban tashi a tutar baba ba, balle su o'o ya samu abin yi madariya. Ya furta yana dallo wa Hamid harara, wanda shi kuma ya ƙara tsare gira. Dukar ƙeyarsa mami ta cikin sigar wasa. Dafe wurin ya fice da sauri yana dariya. Hamid ɗan uwanka yana da abin dariya ainin, kuma babu ruwansa da ɓoye-ɓoye. Duk abin da ke ransa zai faɗe sa kai tsaye, da alama bai iya munafurci ba. Brother kenan manya. Tun muna yara haka yake, gashi har ya ijiye iyali bai sanja ba. Ba a gulma da shi, dai sai an tare da wanda ya gulmar da wanda aka yi gulmar nasa zai fasa kwai. Sai dai a yi duk abin da za a yi ko a jikinsa. Masha Allah, wannan shine halin gaskiya. Sannan masu iya magana sun ce hali zanen dutse, bai taɓa sanjawa in dai halin mutum ne, ko da ko da shekaru aru-aru ne. Haka ne kan mami, dan ga mu nan da broza bai da alamar sanjawa. Ni kam da na gansa ɗaukar ta bai da hankali ne. Rauda ta ambata kame da bakinta. Dariya Hamid ya fashe da shi, Little na taya sa. Idan ya jiyo ki wallahi mai raba ki da shi sai Allah. Dan idan ya birkice ko momi ba ta iyawa da shi, sai an nemo Umma, ita ce kawai ke iya taka masa birki ya dakata dole. Ai na yi shiru uncle, kada ni ma na samu sadakar mari, tunda na fahimci sauran hannu a jininsa yake. Ina ga zan kira sa dai ya dawo ya nuna miki ainihin sa dan ki ji daɗin ba da labari. Kai uncle, ni kan ban saka ka ba. Ta ambata idanu waje. Dariya suka sanya mata har da mami wacce ke sanja zanen gado. To masu saurare, A nan za mu dakata.